Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu, alhamdulillah, yau ga ni ga Dogon Kyallu a maraba gidan Bambarewa. Kuma a yau ne Allah ya bashi sa'a suka buga wasa da shi da ɗan gidan Alhaji. Amma dai waƙa bakin mai ta daɗi. A Dogon Kyallu, aka wa masu saurare sunanka su ji.
Sunana Dogon Kyallu a harkar dambe shine sunana Dogon Kyallu.
Sunanka da gaskiya ba?
Sunana gaskiya kuma Jamilu.
Wai Jamilu Dogon Kyallu, a yau dai gashi mun ganka kun haɗu da kai da wato ɗan gidan Alhaji, kun buga wasa kuma Allah ya baka nasara a kai. Dama kun taɓa buga damba da shi ne ko kuma wannan ne na farko?
Mun taɓa dambe da shi a Kano, dambe 50,000, amma shi ma turmi biyu an ka isuwa, ba irin na uku ba.
Ya dan ya kasance?
A raba sun kai, don ni kan lokacin ma na ne zan buge shi, raba an kai.
To Dogon Kyallu, gashi mun ga kai sa'a, Allah baka nasara, yau ka bige ɗan gidan Alhaji. Kuma ɗan gidan Alhaji nan a baya da ya bige su Dogo Mai Takwasara, su Garkocin Do, ya ce kuma kai kaɗai ka rage mai, in ya bige ka zai tafi jihar Kebbi, zai je ya ƙara sargo mutanen Kebbi saboda ya gama da 'yan Gurmaɗa. Me za ka ce a wannan?
To ai ni uban shi ne, shi yana kuri da malami ne ko tsahi. To ni ai a harkar dambe duk wani ɗan dambe ni ne malamin shi, kuma ni abokan shi. Duk wani ɗan dambe a harkar dambe, duk tambayar ka kana haɗuwa da ni to ta lalace, ba ka da wata iyawa sai wadda na yi.
To yanzu kana ganin cewa wato da tambayarsa da ya zo da ita sai ta zama 5, kai taka ta zama 11 akan tasa.
To ai da ma ni a harkar dambe duk tambaya ta bai da kai, tunda ni sama da baya, gaba da baya ita ce ni.
To na ji mutane suna cewa boka boka, to wai bokan ne da gaske ko kuma dai faɗan mutane ce?
Ai yan dambe sun gani, saboda duk kowa kana suna cin ma baka da dabara sai dai mun ba haɗu ba. A harkar dambe in dai za mu haɗu da kai, duk iyaka suna cin ma, sai dai Allah bai bani sa bayan hakura.
To Dogon Kyalli, gashi kuma mun ga cewa kai ma ka ce kun yi dambe da wannan yaro ya kai sau nawa baka samu nasara a kansa ba, sai a wannan lokaci ka samu nasara ka bige shi. Me za ka ji, wani irin daɗi ka ji a ranka da ka samu nasara a kansa?
Eh, dama ni na mamaye shi, saboda duk damben da muka yi ba a cika umarni, turmi ɗaya muke yi ko turmi biyu a raba da shi, amma in a cika irin na uku ne to na sai Allah tana shi kuɗi ne. Amma yau ne wannan zan ba magana gudu ba jara ba sai an yi ko tsawo kai tsara sanacin mai a wannan rana ta yau. Duk damben gasa ne, ba wai damben ne na ci na kasuwa ba wanda za a gudu a cin mako kuma wani abu. A in ready, yau ne ranar shi ta lalace, saboda yau ne ranar zan buge shi.
To baka ganin cewa ko dan ka buge shi ne kake faɗa haka, kake cewa yau I am ready ne, yau da sai ka buge shi, da kuma kana ganin wasan naku bai je da kisa ba, ya zaka ce?
To ai duk iyawar shi suna ci mishi a yau, saboda mi na ɗaya na yi ƙari dai, na biyu kuma na yi shi ya, na uku kuma na yi shi tambayar duk abin zai yi a kaina. To ni ne malamin su, ne abokan su, ni ne ka jangwalo musu wahala irin wanda ba su iya ganewa.
To boka, kana ganin cewa shi don ba ƙarfi ne dama?
Akwai ƙari kuma akwai iya kuma akwai tambaya.
To a yanzu ne zaka ce supportan ku na Gurmaɗa, ganin wannan yaro inda ya ɗan cashe muku a baya, yanzu ga shi kai ma Allah baka sa kai nasara ka bige shi, me zaka ce?
Abin da ce mai uwan mu sambo da Gurmaɗa wanda ke mana addu'a kan wannan abubuwan, Ubangiji Allah ya ƙara da mu tare su, kuma ba mu fata abin zai bata musu, duk abin zai bata musu da muna fata mu gyara musu rayuwarsu. Ubangiji Allah ya ƙara da mu da su, kuma Allah ya ba mu soyayya muhimmanci ta musulunci tsakanin mu da su.
To Dogon Kyallu, gashi dai cewa duk duniya akwai damban da idan kuke kuna yi ana son mutane su kalli wannan damba tsakanin ka kai da Ali Kanin Bello, kuma gashi an zo wasu sun ce iyayen gidanku ba dama ku yi wannan dambe, ko ya kake gani? Cewa kuma cewa mun ga Ali Kanin Bello ya fito ya ba da haƙuri akan abin da ya yi, yaya kake gani a wannan haƙuri da ya bayar? Yanzu ba ku hakura ba, ko ya kake gani?
To ai mu Ali Kanin Bello ba mu da ta adawa da shi, saboda ni Ali Kanin Bello ga sama mace mai aka nan mai da shi ya mi kisa uku na mi kisa tara. To kaga ni ko mace mai ciki ta hime shi, saboda ko yanzu tsakanin sambotan mu ne da sambota su abba sadu ba, amma ƙungiya sun bara haƙuri, shi ma ya bara haƙuri, amma sambota da sambota ne abba sadu ba, shi yasa ake wannan mu'amalar.
To yanzu misali kana ganin cewa waye za a bawa haƙuri kankat akan wannan haƙuri da ake bawa a ce abu ya riga ya wuce?
Da an ba su Alai Sani Birnin Kebbi haƙuri, an ka ba su Ahmed Makera, an ka ba su mai gida Alhaji Kashi Ankari, an ka ba su mai gida Alai Sani Fandogari, an ka ba ga sunan dai da.
To ai to mun ga da yawa an babba su hakurin nan a gaban mu ma mun ga cewa su ƙungiyar sun haɗa kai sun tura mutum ɗaya da wawa makin su ya ba da haƙuri, amma kuma mun ga cewa kamar ba su hakura ba. Me kake gani a haka?
Wannan tsakanin ƙungiyar dambe ne da Alƙalam Bello sun kuma da haƙuri, su suna son tsakanin su da Samfota su fanci juna ne, saboda ai Samfota shi ne ya shafi Samfota. To Alƙalam Bello suna gwanin Samfota su, inda har saboda sun san da abin ya bata mai rai, Ya bata musu rai. To tunda sun ce sambota sambota, ai mu sambota suka hana mu yi, ba wani hana mu sambota suka hana mu. To su ma sambota Ali Kanin Bello yan sa su a shirya, su za su yi magana, ba wai ƙungiyar dambe ba.
To tsaya, mun ga cewa ai ku kuke yin damban nan, ba su bota ba ne suke shigowa suke muku damban nan. Su bota iyakacin su wanda ya ga zai muku alheri ya muku alheri. Yaya ku dole sai abin da su bota suka ce za ku yi shine za ku yi, ko yaya?
Yanzu dambe ya kuma sambota, don in kana yi ba sambota to ba dambe ba ne. Amma yanzu dambe a harkar dambe ne yanzu ya kuma sambota, saboda duk damben ka in baka da masoya aikin banza ne. Duk damben ka in baka da mai baka alheri aikin banza ne. Duk damben ka in baka da mai roƙa ma Allah aikin banza ne.
To mu dai muna ganin cewa kamar kuma ƙungiyoyin dambe kamar su ne suke a gaba da kowa. Ya kake ganin wannan abu?
Ƙungiyar dambe su ma yan keja ne. Ai mu da mu yan kallon mu ne dambe, da mu da yan kallon mu ne dambe, da ba mu babu ƙungiya.
Ba bayancin keja ba, muna ganin cewa ƙungiyar dambe idan cuta ta kama dan dambe su ne, in kuɗi za a baka ai jinga da kai, su ne za su yi jinga da kai su ɗauko su baka. Dan kallo ba zai ce ma ga kuɗi ba ka zo ka zauna a wannan gari ka yi kaza. Muna ganin cewa ƙungiya su suke muku wannan ƙoƙari. Yanzu kana ganin cewa tsakanin ƙungiya da dan kallo wanne ne gaba?
To domin Allah dan kallo a lokacin da ake ciki ya mu dai a namu tsari ma hana tsarin arewa ko kudawa ba, a wannan tsarin namu domin Allah dan kallo ya yi ƙungiya a wannan lokaci. Mu da tsarin mu na Gurmada, ni dai gare ni ban ce wani ba, mun ka san ko yan dambe mun ka saka, akwai yan dambe, akwai muna da yawa, ga su dogo, ga su garkocin daga kowa, amma ni a tsarin da ban ce tsarin wanda ka san kowa da na tsari.
To saboda me kace haka? Saboda me kace dan kallo ya fi ƙungiya?
To saboda mu yanzu fotan mu na Gurmada suna da muhimmanci cewa duk abu ya samu dan dambe za su yi mai hidimar da ƙungiya ba za ta yi da ƙungiya. Misali sai ka take da kai, in baka dare ba ta yi da kai. To su kuma saboda ga Allah ya sa kora ka bar dambe ka kai musu agaji a ɓangaren su yi supporter ka, to kora ka bar dambe za su yi ma tallahi akan wannan abin. Sannan ita kuma ƙungiyar dambe sai kana yi take da kai, in baka yi ba ta yi da kai.
To ai muna ganin cewa kafin su su kiran ku, kuma muna ganin ƙungiyoyin dambe ne suke kiran ku har ku zo ku taka dambe a gida ku samu kuɗi.
Wannan magana sai kiran mu, ai ka san kasuwanci ne, dole ba ka yi sai da wani, mu ba ma yi sai da su, su ma ba su yi sai da mu. To yasa muke kiran suke kiran mu zo su karu, mu ma mu karu.
To yanzu a ƙarshe me za ka ce wa ainihin iyayen gidanka akan su samu daidaituwa da sauran ƙungiyoyin dambe?
Ni ina wa ƴan uwayen gidana arewatawa da kudawa da Jamus, ina musu fata cewa tsaya wannan abin a sassan tahi, saboda mu haliga nan Bello ba mu da wata adawa sai wannan abubuwan da ya muna. Kuma wannan abubuwan da ya muna ba wai su da sun fita ko mu da ne muna jin haushi, saboda ba kyau kana neman abinci abin ya zama faɗa, ko ba haka ba ne? Don haka muna son su sassa da kawunan su su shirya mu ci gaba da sana'a, saboda wani bai sai da ni, amma mu haka dai muna in dai ba sun kai magana ba. To in shekara 10 da ai mana kan kanmu, ni dai ina nan kan buƙata ba zan yi dambe da wani ba in ba ta sun ba da haɗin kai ba.
In ba sun ba da haɗin kai ba, kuma kana ganin ai mun ga ya fito ya ba da haƙuri.
To ai wannan na ga ma hakurin da ba su a tsakanin su da ƙungiyar dambe, ai su suna son sabura sabota su haɗu su ba junan su haƙuri ne, ba wai dan dambe bai ya zo ya ba haƙuri na, ai sabota ne su. To kaga su haɗu da sabota sabota yayi muhimmanci, tunda shi yanzu Alƙanan Bello ai ƙungiya ba ta yi abu, amma sabota ko za ta kira ta ce yayi kuma dole yayi.
To yanzu dai wato Dogon Kyallu a ƙarshe ba abin da za mu ce, wato kada ganin dai cewa da kai supporter suna gaba da sauran ainihin iyayen gidanku na su iyayen ƙungiyoyi na dambe a wannan tsari da ake ciki. To a ƙarshe me za ka ce su 'yan dambenku na Gurmaɗa?
Yan dambe mu na Gurma ina kuwa fata alkhairi da wanda adda lafiya da wanda bai lafiya, Ubangiji Allah bashi lafiya, kuma Allah ya ƙara mana ƙarshen bugun arewa da guda.
To mun gode Dogon Kyallu, sai an jima. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo a gashi mun halatto wato wannan gidan dambe a wannan lokaci, kuma gashi ga mu ga Sardaunan Maraba, a wato Allah ya kashi wannan gida kuma muna tare da shi a wannan guri insha Allah rabbi, kamar yadda kuke gani. A wato Sardaunan Maraba dai shine wanda muke muku bayani a baya, kuma kun ga ainihin a kaset da bidiyo nashi, mutum wanda yake mai hidima da al'ummarsa. Kuma bayan haka, bayan mai hidima da al'ummarsa, kuma duk taro ko ina na daga harkar wasan gargajiya yana nan a tafe a koda yaushe yana halartar wannan taro. Saboda haka muke gaya muku shine yanzu gashi a wannan wasa da za a yi na competition, kuma Allah ya kawo shi gashi ya zo shi ma akan raya al'adun gargajiya kamar yadda kuke kallo a wannan guri.
Wato muna tare da ciyaman kafa ciyaman shi ma a wannan guri, kamar yadda kuke kallo ya halatta, shi ma gashi muna tare da shi daga jihar Kano, gashi ya shigo cikin wannan gida na Maraba. Kuma kamar yadda kuke kallo, ga dai manya-manyan baki nan a wannan guri sun halatta. Wato shi ma kamar yadda nake gaya muku, wato shi Sardaunan Maraba, wato Alhaji Ibrahim Dan Hutu, shine Allah ya kashi wannan guri, kuma gashi muna tare da shi a wannan guri an sha Allah rabe. Kuma gashi ya zo akan wannan babbar kyauta da za a yi, ya halarci wannan guri. Duk wanda Allah ya ba wannan kofi, shi Sardaunan Maraba shine zai bada wannan kyauta a wannan fili insha Allah rabi. Kada ku manta cewa Musbahu Kano YouTube shine yake tare da wato mai girma Sardaunan Maraba a wannan guri. Kuma kamar yadda muke muku bayani a baya, wato shi dai Sardaunan Maraba mutum ne alhamdulillahi kuma mai adalci ga al'ummar shi. Duk inda aka gayyace shi wani taro, insha Allah rabi zaka gan shi ya je da kyautata wa al'ummar shi da ƙoƙarin ziyara ɗaurin aure ko wani babban taro ko saukar karatu ko ina a tafiye yake da ya je ya bada gudunmawa a wannan lokaci. Kuma yanzu ga shi Allah ya kawo shi wannan gida, muna tare da shi a wannan gida. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba mu tafi mu zo mu kawo wannan ƙoƙarin.
A masu kallon mu, wannan shine shugaban Leaders Alliance Network, yayin da muka yi tattaki daga garin Kano zuwa nan inda suka karrama Sardauna. Wannan shine shugaban ƙungiyar. Me suna?
Sunana Dr. Paul John Paul.
Amma me kuka gani a tattare da Alhaji Amadu Ibrahim Dan Hutu kuka karrama shi haka?
Na ɗaya dai Leaders Alliance Network, muna neman shugabanni ne wanda ko kuma ce nagari. Yayin bincike sai muka lura cewa in ana kiran shugabanni ko kuma in ana neman shugabanni na gari, to yana ɗaya daga ciki. Don haka sai na yi shawarwari da ni da shugabannin wannan ƙungiya, sai muka ga ya kamata mu ba shi lamban yabo. Shi yasa muka ba shi wannan lamban yabon.
To amma a wajen bashi lamban yabo na ga akwai shugabanni na addinin Kiristan da kuma Musulun. Na gansu duka sun taru a wajen, ya abin yake ne?
Eh to, kasan Leaders Alliance Network mu ba mu da magana addini, ba magana ko kai Kirista ne ko kai Musulmi ne. A maganan gaskiya, in dai ka zo Leaders Alliance Network ka kawo maganan addini, to rana ranar za mu kore ka. Gaskiya abin kenan. Don haka shi yasa idan ka lura muna da Kiristoci da Musulmai da yawa a group ɗin, miliyoyi. Kuma in Allah ya yarda muna da shugabanni da yawa wanda za mu ba su lamban yabo, kuma muna da shugabanni wanda muka riga muka ba su. Amma Sardauna yana ɗaya daga cikin manyan shugabanni na duniya, ba ma na Najeriya kawai ba, wanda muka ga yana da adalci, yana da hankali, ya san ya kamata, kuma mai taimako ne, yana da taimako.
Idan na fahimce ka, ita Leaders Alliance Liton ba ruwanta da Musulmi, ba ruwanta da Pagan, ba ruwanta da Kiristan, in dai kai kawai ɗan ƙasa ne, kowa naka ne kenan.
Eh, kowa nawa ne, ba maganan ko kai baka da addini ko kana da addini, ba ruwanmu. Kuma kamar da yadda na faɗa ne, ba ma magana addini.
A masu kallon mu, wannan shine shugaban.